أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم صل محمد.
على محمد وآل محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Kuma wa'annan da suke yin imani da abin da aka saukar zuwa gare ka da abin da aka saukar gabaninka. Muka ce wannan yana daga cikin ayoyi guda biyar na farko na Suratul Baqara, wa'anda suke siffata masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato almuttaqin, wa'anda kuma su ne Alkur'ani don yake zama ma shiriya, wanda wannan ya sa muke yin bincike akan shi Alkur'anin da wahayi da annabci. Sannan bahasin ya kawo mu inda muke ƙoƙarin tabbatar masu annabawa ɗin alaihimussalam da isma da da'awar cewa dukkansu suna akan as-siratul mustaqim. Wannan ne ya kawo mu ya zuwa ga aya Ali Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Adam da Nuh da alayen Ibrahim da alayen Imran akan talikai. Wannan ya sanya muke bincike akan Adam din, maga wani Adam ake nufi a ita aya Ali Imran din, ta hanyar tambayar cewa duk lokacin da aka ambaci Adam a cikin Alkur'ani abu da yake nufi koko. Wannan ɗin yanzu ya kawo mu ya zuwa ga wayannan tambayoyi guda biyu: ya aka yi aka haifi Adam Abul Anbiya a shaks annabi, ba Abul Bashar ba, Adam Abul Anbiya? Sannan kuma ya aka yi 'ya'yan shi suka yaɗu a doron ƙasa? Mun gani a ayan Nisa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Mun gani a wurin cewa duk mutumin da ya tafi akan asasin muqaddimatin da Allama Tabatabai da waɗanda suke irin shi, ko 'yan Shi'a ne ko Sunna, wannan ba bambanci, duk waɗanda suka tafi akan muqaddimat irin nashi a tafsirin wannan ayat ta farko, dole su karata ya zuwa ga natijar da ya karata ya zuwa gare ta. Wato duk mutumin da yake duk mufassir wanda ya tafi akan shimfiɗin da ya tafi akan su, to ba makawa ya tafi zuwa ga sakamako wanda ya tafi zuwa gare shi, saboda su natijoji suna zuwa ne akan asasin muqaddimat ɗinsu. Al'alama Tabatabai ya tafi akan cewa an-nafsul wahida wadda take cikin wannan ayar tana nufin Adam ashaks annabi Abul Anbiya. Sannan zaujuha abin da take nufi shine Hawa. Kuma can da ya tafi akan cewa babu wani sinadari na uku wanda ya tasiri a wurin tanasul, a wurin hayayyafa don 'ya'yansu, saboda haka ba makawa a tabaka ta biyu, wato jikokin Adam ɗin, kamar yadda ya fassara ayar, to su sun hayayyafa ne ta hanyar auratayya a tsakankanin 'yan uwa. An lura? Ya kuma kawo, ya ƙoƙarin ya kawo dalilan shi akan haka waɗanda suke ba dole su gamsar ba. Allah subhanahu. Sannan mun ce akwai wani tafsiri na ayar wanda muka bayar cewa annafsul wahida abin da ake nufi shine hakika. Allah subhanahu wa ta'ala halicce ku daga hakika guda ɗaya wadda ya sanya mata abokiyar gwaminta irinta, wato su biyun mutane ne, an lura. Sannan daga gare su, ko su wane ne wa'annan ɗin, sai ya zama an hayayyafa.
Kuma daga nan ne aka haifi Adam annabi. Haka muke so mu tabbatar insha Allah. Shi Adam annabi a shaks Abul anbiya, haihuwar shi aka yi ta wannan hanyar. Amma a bari tukuna mu kawo bayanan, ko ba lura ba. Shi ma an haife shi ne, yana da waɗanda suka haife shi, kuma babu darura a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa ya sa an auratayya tsakankanin 'yan uwa. An lura yi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Sajda ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Shine wannan wanda ya kyautata dukkan wani abu wanda ya halicce shi, kuma ya fara halittar mutum daga yumɓu mutum. An lura yi. Wa bada'a khalqal insani min tin. Da al'alamar Tabataba'i da wanda suka tafi a matafiyar shi ko wanda suka tarayya da shi a matafiya, al'insan a nan wane ne shi? Ta bayyana muku cewa dole al'insan yana nufin wa? Adam. Kuma Adam ɗin wani Adam? Ashaks annabi Abul anbiya. Ko ba lura ba? Alhali in ka je suratul An'am za ka ga Allah ta'ala yana cewa huwallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman indahu thumma antum. Kun gani? Ku daga yumbu aka halice ku. Shine wannan wanda ya halicce ku daga yumbu. Ku suwa? Mu dukanmu. Ba lura ba? Ba wata hususiyya a cikin Allah ta'ala ya ce wa ba da khalqal insani min tin, saboda a An'am mai Allah ta'ala ya ce huwa allazi khalaqakum min tinin. Shine wannan wanda ya halicce ku daga ina? Daga yumbu. Bada'a khalqal insani min tin, bada'a khalqakum antum min madha? Min tin. Ya fara halittar ku daga me? Daga yumbu. Ba lura ba? Amma al'alama ya ga khususiya a cikin ayar da shi da waɗanda suka tafiya a matafiyar shi ko wanda suka yi tarayya a matafiya. Ba ina nufin wai shine na farko sai saura suka bi shi ba. Duk wanda yake matafiyar shi haka ne, bid darura zai tabbak zai ce insan a nan wurin ba da khalqal insani, ya fara halittar mutum. Me zai ce wa mutum nan? Adam. Alhalin babu dalili akan haka, babu dalili qur'aniyan akan cewa insan a nan, al-insan a nan yana nufin wane ne? Adam. Al'alamar Tabataba'i a wannan aya a suratul Sajda, lokacin da ya zo sai yana bayani, ya aka da bahasi akan shi dan adam din, shi mutum. Yana cewa kalamun fi kainunatil insanil awwali, magana akan samuwar da ginuwar mutum na farko. Kun sosai? Bi mu sosai. Mutum na farko. An lura? Sai ya ce taqaddama fi tafsiri awwali suratin Nisa kalamun, magana ta riga ta gabata a tafsirin farkon Nisa. Kun lura haka ai, kun ji wannan abin da ya ba da wurin fi hadal ma'ana, a wannan ma'anar. Wa kalamuna hadha ka takmila lahu, wannan abin da zan faɗi a nan in ji shi kaman kammala wancan ne. An lura yi kenan, ka riga ka san ma me zai ce. An lura yi. Sai ke cewa qaddamna hunaka, a can wurin mun gabatar, qaddamna hunaka annal ayatil qur'aniyata zahiratun zuhuran qariban min as-saraha. A nan wurin ya kara, nan bai takaita da zuhur ba, sai ce a can wurin mun riga mun gabatar akan cewa ayoyin Alkur'ani su a bayyane suke, bayyana da suke ta kusa a ce mata kiri-kiri. Ajib wallah, na wurin ana bi sosai. Zuhur ne asasi, bai fita daga cewa zuhur ba ne har yanzu, ya tabbata zuhur ne, amma sai ce wani irin zuhur kusa da a ce saraha a faurin shi ba lura ba cewa me sun bayyana bayana kusan saraha, cewa me annal basharal mawjudinal yawm, cewa mutanen da suke a sami a yau, wato ya ma wa nahnu minhum, mu kuma muna daga cikin su, yantahuna bitanasuli ila zawjin ay rajulin, Wa imra'atin bi ainihima. Wa'annan mutanen da suke samamu a yau, wanda muna daga cikinsu, suna ƙarata ne ta hanyar hayayyafa zuwa wani zauj, sai ce ai namiji. Kaga zauj ba shine namiji ba ko? Kuna bi mu sosai? Mu duka muna ƙarata ne ya zuwa ga wani zauj, ai wani mutum namiji. Wamra'a, sai ya ce zauji wamra'a. Kun lura? Wato mai kamar yana so ya ce dole dole rajul, ma'anar shi shine zauj, ko kuma zauj an aje shi saboda me? Rajul. Saboda sai ce wamra'a, da wata mace. An lura? Waqad summiya rajulu fil qur'ani bi Adam. Kuma hakika alqur'ani an ambaci, an sa ma namijin suna Adam. Daga ina? A ina ne alqur'ani aka samu namijin suna Adam? Sai dai idan ana nufin Abul anbiya, wanda ya haife mu din, wannan haka ne. Wanda ya haife mu sunan shi wa? Adam. An lura yi. Wa huma ghairu mutakawwinaini min abin wa ummin. To nan ne wurin. Sai ce to su waɗannan Adam ɗin wanda ya haife mu, da gaske shi ya haife mu fa, wadan Adam ɗin da ya haife mu da matar shi Hawa, su ba an same su ne daga mahaifi da mahaifiya ba. Wato kenan su ne na nawa? Na farko. Nafsul fikra, ba abin da ya canza daga abin da ya faɗi a ina? A Nisa. Bal makhluqani min turabin aw tinin aw salsalin aw al-ard. Su biyun an haife su ne daga wa'annan, ko ba lura ba, daga ƙasa. Ala ikhtilafi ta'birat al-Qur'an, ka bayan da Al-Qur'ani ya faɗi daban-daban daban. Ka gani, mu dukan mu, billahi alaikum, daga ina aka same mu? Allah yana cewa wallahu ambatakum min al-ardi me nabatan thumma yu'idukum fiha thumma wa yukhrijukum ikhrajan. Kuma Allah ya tsirar da ku daga ƙasa. Menene tsiro? Billahi alaikum, ya ya shuka mu? Alkur'ani ya faɗi. Allah ya ce wallahu ambatakum, Allah subhanahu wata'ala ya tsirar da ku. Kun gane tsirar da mu Allah ya kamar me? Kamar me? Ahsantum. Wallahu akhrajakum, ku fa ba Adam da Hawa ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya tsirar da ku daga ƙasa. Mu ba ƙasa su ba ne, mu ba 'yan ƙasa ba ne. Daga ƙasa yaya tsiro, sannan zai maida ku cikinta ya kuma fitar da ku yaya fitarwa. Shine minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ko ba gani ba? Akwai wata khususiya ce wallahu ambatakum min al-ardi, antum ambatakum min al-ardi nabatan. Kuma hakika Allah subhanahu wata'ala ya tsirar da ku daga ƙasa. Ko ba lura ba? Ba wai Adam na wannan mahaifinmu shine kawai aka haifa daga, aka halitta daga ƙasa ba. Amma yaya halitta take, Allah bai faɗi ba. Shi kanshi al'alama zai tabbatar da wannan akan cewa Allah bai faɗi ba. An lura? Aha, ku bi mu sosai. Ya ce fa hadha huwa alladhi yufiduhu al-ayatu, wannan shine abin da ayoyi wai suke amfanarwa, cewa dukkan mu 'ya'yan Adam ne, wanda gaskiya ne ko so. Amma sai ce shi Adam ɗin shi ba bai da iyaye, bai da uwaye. Kun lura? Kuna bi sosai? Sai ce wannan shine abin da ayoyi, ba ma aya ɗaya ba, saboda dukkan waɗannan ayoyin gabaki ɗaya yana ɗabbaka su ne irin wannan ɗabbakawar. Saboda haka sai ce wannan shine abin da ayoyi suke nuni ya zuwa gare shi. Sai ce zuhuran mu'taddan bihi, bayyana wadda take ana iya natsuwa ya zuwa gare ta. Kaga yana kaiwa yana komawa. Da ya ce zuhur inda yake ya kusa ya kai saraha. Daga farko ya ce zuhur a Nisa, ya zo ya ce zuhur inda ya kusa ya kai saraha, yanzu kuma ya ce zuhur inda yake muna iya natsuwa da shi. Kaga bai ce maka sarihin Alqur'ani haka ya ce ba. Hadha fa hadha huwa alladhi yufiduhu al-ayatu zuhuran mu'taddan bihi wa in lam takun nassatan sarihatan. Duk da yake ayoyin ba su kasance nassosi kirikiri ba, kuma yanzu ya dawo ya ce kuna bina. Saboda haka abu ne nazari ijtihadi, kada wani kowa ya buɗe zuciyar shi ya gani, bai iyakance abin fahimta ya zuwa ganin ba, ba zai iya ba.
Kun lura abin da nake son ce? Ba zai iya iyakancewa ba. Wa in lam takun nassan sarihatan la taqbalu at-ta'wil, duk da yake ayoyin ba su kasance nassi kiri-kiri da ba za su iya karɓar tawili ba, wato ya saki. Kun lura sosai? Aha. Walal mas'ala, gashi nan sosai ma yanzu zai fito kiriki da ya ce walal mas'alatu min daruriyatid din. Kuma ita wannan mas'ala din cewa mutum na farko ya sunan shi, kuma wane ne shi, kuma ya aka halicce shi, ba ta daga cikin daruriyat ɗin addini, wato ba ta daga cikin badihiyat, wato ba ta daga cikin almusallamat ɗin da kowa da kowa a cikin al'ummar musulmi ya yarda da shi, ta yadda in ka saba ka yi ridda. Ba ta daga cikin wayannan. Ya sani ko ba lura ba? Walal mas'alatu min daruriyati dini. Na'am, sai ce a duk da haka yumkinu addu intiha'in nasl hadiri ila adama zaruriyan min alquran. Yace zai iya yiwuwa mu ce dukkan mu gabaki ɗaya mun karata ne zuwa ga wannan Adam ɗin Abul anbiya. Wannan yana iya zama daruriya ta addini, cewa gaba ɗaya mu 'ya'yan wane ne? 'Ya'yan Adam. Wannan zuwa wannan miqdarin, wannan za mu iya ce mashi yana daga cikin daruriyat ɗin addini. Wa amma kada ku fi Allah ma zama Allah ba, ko ba lura ba? Kun je na bayani sosai, saboda ya san Allah, ya san Alqur'ani, ya san nima Allah kage da kire. Ya ce wa amma anna Adama hadha, hal urida bihi adamun nau'i, a'ni at-tabi'a al-insaniyya al-fashiya fil ashkhas aw idda ma'duda min al-afrad hum usul an-nasab wal aba'i wal ummahat al-awwaliyya aw fardun insaniyin wahidun bi shaks. To shi wannan kan wannan fa, amma a ce wannan Adam, amma a ce shi Adam din shine farkon kowa da kowa, shine farkon mutum, ko a'a, abin da ake nufi da Adam shine nau'in nan Adam kamar yadda muka faɗi daga an'am. Wallahu huwa allazi khalaqakum min tinin wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Ko wannan ne nashi ne wanda ya ɗauka, ko wannan ne shi wannan ba za ka iya ce mashi darura daga cikin darura. Mu dukan mu ƴaƴan Adam ne a sha sai wannan darura zai yiwu. Amma Adam ɗin ana nufin shine Adam mutumin farko, ko annawul insani ake nufi shi wannan ba haka ba ne. Rahmatullahi alal allama. Ko ba lura ba? Kuna bi sosai? Wannan ba haka ba ne. A ina nake? Na kawai sai na danna shi. Aha, gashi mun ya zo, alhamdulillah. An lura? Wa ala hadha takdir. To in an muka ɗauki akan wannan takdirin cewa a Adam da ake nufi shine annawul insani. Yanzu ya ce na bannawa cewa Adam shine Adam a shaks. Yanzu mu ɗauka akan cewa abin da ake nufi da Adam shine al-Adam an-nau'i, ai at-tabi'al insaniyya, ai wannan tabi'ar ta mutum ake nufi da Adam alfashiya fil ashkhas, wannan tabi'ar da take ta yaɗu ta yana so a cikin ɗaiɗaikun 'yan Adam. Yanzu a ɗauka wannan ne. To akan wannan asasin ma aka tafi akan cewa Adam ɗin shine annawul insani. Hal huwa fardun min nau'il insan? To shi Adam ɗin, shi wannan Adam, in muka ɗauka cewa abin da ake nufi shine Adam mutum, ba Adam mahaifinmu wanda ya haife mu ba. An lura? To shi wancan Adam ɗin wanda muka tafi zuwa gare shi fa mu, an lura, kuma za mu bar hana akan haka insha Allah. Kafin nan in ce muku wani lokaci ya jama'a bahasi ne Qur'ani, wato bahasi ne daga ayoyin Alkur'ani kake so ka fahimta. Wani lokaci bahasi ne riwa'i, ba haka ba ne? Ruwayoyi kake so su shirye su baka jagora. Wani lokaci ba wannan ba ne, ba wancan ba ne, bahasi ne ilmi, bahasi ne ilimi, abin da ilimi ya kai gare shi. Ba daga Alkur'ani zaka ɗauko shi ba, ba daga ruwaya zaka ɗauko shi ba. Kuma kasantuwar cewa baka ɗauko shi daga Alkur'ani ko ruwaya ba, wannan baya nufin ya kore Alkur'ani. Ba lura ba? Wato baya nufin cewa Alkur'ani ya kore shi Sannan baya nufin Alkur'ani ya tabbatar da shi. Alal haƙiƙa ma Alkur'ani ne zai tabbatar da shi ko ya kore. Bahasi na ilimi ba daga Alkur'ani ka ɗauko shi ba, amma ƙarshen al'amari wa zai tabbatar ko ya kore? Alkur'ani har yanzu. Wato bahasin ka ɗin in ya bayan ka gama shi ka kai ƙarshe, sai ka komo zuwa ga Alkur'ani. In Alkur'ani ya tabbatar da shi, sai ya tabbata. Idan bai dace da ka'idoji da sawabi ɗin Alkur'ani ba, sai ya zama ba haka ba. Ka riƙe wannan ka'idar. Kuna ji na sosai? Ku riƙe wannan ka'idar, muhimmiya ce sosan gasken gaske. Cewa mai ilimi ya kai zuwa gare shi, to sai ka ɗauko wannan abin da ilimi ya kai zuwa gare shi dan sai ka dawo. Kar ka zo da wani ra'ayi musbak daga Alkur'ani ka ce Alkur'ani ya ce kaza. Kamar yanzu misali, kada ka kaga ma Alkur'ani ka dankara mashi ka ce Alkur'ani ya ce mutumin farko shi ne wane. A ina Alkur'ani ya faɗi? Yanzu yana kule. A wace aya ce a cikin Alkur'ani ta ce mutumin farko shi ne wane? Ɗaya. Wace aya ce a cikin Alkur'ani ta ce Adam mutumin farko ɗin shekarun shi kaza? Akwai? Ko ba lura ba? Babu. Me yasa? Bai da muhimmanci a wurin Alkur'ani. Alkur'ani ba littafin irin wa'annan details ɗin ba ne. Wa'annan details ɗin waye bar mawa? Waye bar mawa? Ilimi. Riwaya? Waye bar mawa? Ilimi. Tsawon kwale-kwalen Nuhu yaya ne, sandan Musa yaya take, kaza kaza ila akhirih. Alkur'ani na yin wannan? Kamar yadda aka ce wani ya zo ya tambayi wani malami, ya ce mashi wai lokacin da aka yi aure tsakanin Adam da Hawa, mene sadakin? Sai ce mashi wannan wani aure ne wanda ba mu shaide shi ba. Ya ba shi an ko ya ba shi ba? Ina ruwanka? Dole sai Alkur'ani ya faɗi? Ba dole ba ne. Kun lura? To shikenan, akan wannan asasi in kuka riƙe wannan a cikin kuka ajiye shi daga a cikin bankin ma'lumat ɗin naku, kuka riƙe shi sosai, kuka kiyaye cewa wani lokaci bahasi bahasi ne na Alkur'ani, wani lokaci bahasi bahasi ne na me? Na riwaya, wani lokaci bahasi bahasi ne na me? In kuka riƙe wannan, to sai ku zo mu tafi tare da haimana ɗin Alkur'ani akan ilimi din, sai mu tafi mu bincika mu gani. Kuna ji na sosai? Sai ce to akan wannan takdirin cewa Adam ɗin da ake nufi ba shine Adam baban ba Abul Bashar ba, ba shine Adam Abul Anbiya ba. To shi kuma yaya kenan muka ɗauka wannan nan? Hal huwa fardun? To shi ɗin wani fard ne, wani ɗaya ne min nau'il insan, daga cikin nau'in mutum ɗin, tawallada min nau'in akhar, wanda shi an samo shi ne daga wani nau'i daban, kalqirada matsalan, kamar birai misali, wato nazariya ɗin Darwin. An lura? Kar ku ce wannan shine ra'ayin Allah ma fa. Kada ku ce shi yana kawo possibilities, wato ihtimaloli. In ka ce okay, Adam ɗin ba shine wannan ba, to shine wannan, shine wannan, shine wannan, ba lura ba. Kar gobe ku zo ku ce Allama Tabatabai ya ce dukkan mu daga birai muka taho, ba haka ya ce ko haka ne? An lura? Yana daga ƙarshe zai faɗi zaɓin shi. Haka ake yin bahasi. Yanzu ya fara ne, ba an gama ba ne. Saboda haka biyo. An lura cewa to shi wani ɗaya ne daga cikin nau'in mutum wanda shi ma ya, amma shi mutum ɗin ya gangaro ne daga wani nau'i daban kamar birai misali, wanda muka ce wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda wani nau'i ba zai taho daga wani nau'i ba, wani species ba zai iya fitowa daga wani species ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Cewa mu menene? Bashar. Mu daga ina muke? Daga ard. Amma ard ɗin yaya? Daga tin. Tin ɗin ta haifar da wa? Bashar, wanda aka sama ruwa. Kwata-kwata ba mu tarayya da kowa ba a cikin mai halitta. Mu ɗin nan daga ina muke? Daga ƙasa. Amma yaya? Mutane. Ba akan asasin nazariya ɗin Darwin wadda yake so ya kawo ta a matsayin ihtimal, duk da yake bai da ita ba. Wato yana so ne ya ce maka zan keeping ɗin shi in view, saboda akwai wannan ra'ayin shi ma. Akwai ra'ayin da ya ce mutum daga wani wuri ya gangaro. To haka ne? Ba yana nufin ra'ayin shi ba ne. Kullum yana sake mai taso 100. Kamar biri misali, ala tariqi tatawwuril anwa, akan asasin evolution of species, akan asashin tatawurin nau'o'i na halitta, wa zuhuril akmal min al kamil wal kamil min al naqis wa hakaza, Akan asasin bayanan wanda ya fi kamala daga kammalalle, wato mafi kammala ne ya taho daga kammalalle, sannan mai kamala ya taho daga tauyayye, kamar yadda Darwin yake cewa. Haka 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 aka kawo ya zuwa ga akmal ga baki ɗaya akan asasin al-intikhabu tabi'i wal baqa'u lil aslah. An lura, wato natural selection da survival of the fittest. Haka ne? Ba haka ba ne yayi ko? Amma yana kawo muku dai wannan ihtimal guda ɗaya kenan. Wannan hanyar ce wa hakaza ya gama da nazariyan Darwin. Au huwa fardu min al-insani, ko shi wannan din wani mutum ne, wani fard ne daga ɗan adam kamil, kammalalle, wanda bai haɗu da kowa ba. Wanda wannan ita ce nazariyar mu, mun Allah da za mu tabbata mu tafi akan kanta. Yanzu ya zo da nazariya ta biyu, ko ba lura ba? Ko in ka ce ba Adam ba ne wanda ya haife mu ɗin nan shine mutumin farko, to wane ne wannan mutumin farko? Aw huwa fardu min al-insan kamilin bil kamalil fikri, ko to ko wani nau'i ne, wani ɗaya ne daga cikin mutum kammalalle tun daga asali da kamala ta tunani, tawallada min zauji min al-insan, wanda yake ya samu ne daga biyu. Yanzu ya ce zauji a nan da ma'anan gwami din, wanda ya samu daga biyu daga mutum ghairil mujahhazi bi jihazi ta'aqquli, wanda yake amma shi wannan na farko din shi bai da ƙwaƙwalwa kamalalla. Yawwa, ko wannan ne cewa Adam din ya zo ne shi kammalalle a asali, amma yana da wanda ya haife shi, amma wanda ya haife shi ma mutum ne, amma bai kai shi kamala a ƙwaƙwalwa ba. Wato tun farko lokacin da Allah ya ambato mu din, ambatakum min al-ardi nabatan nan, bai ambato mu min nabati din ba, bai tsiro mu daga ƙasa din ba. Yaya na farkon wanda Allah ya haife din bai halice shi da kammalallen ƙwaƙwalwa ba, sai ya dinga haihuwa a hankali a hankali a hankali na gaban shi har yanzu mutum fa ba daga biri ba, ana tafiya ana tafiya ana tafiya har aka zo aka haifi wanda yake yana da kamalar da yanzu zai iya karɓan wahayi, shine Adam Abul Anbiya, sai aka bashi wahayi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wa ali Muhammad. Allahumma salli
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wa Muhammad. Allahumma salli
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wa Muhammad.